Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 27. Duk me haka, shin me muka yi muku ne? Ku sani a wannan zamanin hatta tsuntsaye Allah wadai suke da wannan zamanin, don kuwa laifinku na shafar su ta hanyar kafewar ƙoramai da Allah ke yi, suna faɗuwa suna mutuwa, da ƙonewar bishiyu. Ga dai abubuwan nan birjik wanda duk nauyinsu ya ta'allaka ne a kanku. Wasu wuraren kuwa mutuwa mutane suke akan yunwa saboda tsananin rayuwar da kuka yi sanadiyar jefa su. A yinin yau wani bawan Allah ya je har gaban shagon wani akan dan ya taimaka mai koda da sadakar gari ne. Amma haka wannan mai shagon ya masa korar kare, gefen shagon ya nema ya zauna tare da kife kansa akan kafafunsa. Kun san me ya faru? Mutumin nan na zama Allah ya amshi ransa, sai bayan mutane sun taru, kana wannan mai shagon ya dinga birgima yana kuka, yana cewa wallahi sai Allah ya tambaye sa, don ya san mutuwarsa ta rataya a kansa. Kuma kun san duk waye sanadin hakan? Ku ne, ku ne, kun mai da mutane masu taurin zuciya da zafin rai, kowa na jin haushin ɗan uwansa. Duk su waye sanadi? Ku bani amsa, ku bani amsa, ku bani amsar tambaya ta mana, su waye sanadi? Mu ne wallahi, mu ne, za mu gyara, za mu gyara. Suke faɗi a galabaice cikin shiga ruɗu da mugun yanayi. Amma da ke Allahu Ahad yake, sai ya bayyana muku ikonsa ta hanyar kawo wanda ma ba ɗan ƙasar ba, yake seta muku hanyar ƙasar taku. Ba don haka ba da tuni na gama da babinku, na shafe har labarinku a ƙasar. Sai dai ba na yi ma Allah shishige a cikin lamurana, duk da kasancewa ta ba mutum ba ce, kuma ba musulma ba. Don haka zan bar mutumin ƙwarai ya ci gaba da aikinsa. Na bar ku da shi, shi ne daidai da ku, daidai da ƙugun kowannenku. Domin shi mutum ne da aka haife sa don kawar da zalunci da maƙiya musuluncinku. Ni yanzu zan tafi, maybe ku ƙara ganina, maybe not, maybe forever. Ba ta ɓace bayan ta gama gwara musu jiki da haɗa musu jini da majina. Zaman da ba su yi ba kenan, kowannensu ƙafa mai na ci ban baki ba. Sun ranta a nakare, kowanne sai maɓoyarsa. Tsaye suke duka hankulansu a tashe yake. Gashi kiran duniya Um ta ma yake, amma wayar switch off. Sake kallon Mira Um ta yi cike da tsananin tausayi. A lokacin da take sanar da ita cewa ta kwantar da hankalinta, wannan ɗin ba wata matsala ba ce mai girma, don duk watan duniya tana fama da wannan ciwon. Har sashen Um babban likitar da ke kula da Emas ta zo ta duba ni, tare da bani magunguna har da sadakar injection na samu, wanda dama kai tsaye na san ba zan shallake shanta ba, tunda duk watan duniya sai na amshe ta. A wurin ne na ji tana waya ita da Maha, wacce nake jin komai ta cikin wayar, da yanda aka sha fama da Amina kafin ta amince ta yafe musu. Bayan bata labarin da suka yi na yanda aka neme ta aka rasa har zuwa yanzu kuwa, a raina nake jinjina hali irin na Annena, don dama na san za a rina, wai karuwa ta yi ɓari. Wuni guda kawai har na faɗa kasancewar dama haka jinya na yake. Lokaci guda jikina ke komawa na majinyatan gaske. Da taimakon Jesira na gyara jikina, ina fitowa Um na shigowa hannunta riƙe da mok sai tururi yake. Dafaffen shayi ne irin nasu na Larabawa, wanda yake fidda wani irin daddaɗan ƙamshi mai rai da lafiya. Daga gefen bed ta zauna tana cewa na tashi na sha, kana na kora da magani. Da ƙyar da lallamawa ta samu na sha, sai da ta tabbatar na sha kana ta fita. Data na na kunna na shiga WhatsApp bayan saya mini SIM card na ƙasar da Jesira ta yi tare da phone, wanda duka umarnin Um ne. Sai ta abubuwa na yi bayan na yi kwafin duka numbers nawa na gida Najeriya, kamar wacce dama nake akan ƙaya. Abu na farko da na fara dubawa bayan gama saita komai na shine fara duba sabon littafin Ammi Laila, wato wannan 'yar baiwar marubuciyar tawa, Maryam Nasir Mira, wacce duniyar rubutu suka fi saninta da Ammi Laila, special ta daban. Wani mugun ihu na sake, wanda ya sanya Jesira fitowa daga bathroom babu shiri. "Lafiya Ukti?" Ta ƙarasa fitowa jikinta duk kumfa tana tambaya ta. Ban yi duba da kumfar da ke jikinta ba, na makalkale ta ina sakin dariya kamar ba wacce take jinya ba. Cikin wani mugun farin ciki na tsantsar murnar da ya shige ni, na shiga faɗin, "Ammi Laila, Ammi Laila, Ammi Laila ce." Kanta ta ɗan shiga jujjuyawa tare da kallon Mira ɗin tana faɗin, "Waye kuma Ammi Laila?" Dariya na sake saki tare da faɗin, "Ki taya ni farin ciki, ta fara sakin wannan sabon littafin nata special ta daban."
Ita dai Jesira kallon ikon Allah ta tsaya yi. Sake ni ta yi tana niyyar komawa, na sake riƙo hannunta ina faɗin, "Tsaya ki gani." A take ta shiga cikin profile tare da group nata na Facebook. Nan take ta fara nuna mata abubuwa, duk da ba ganewa sosai Jesira ɗin ke yi ba, amma ta ɗan fahimci abin da Mira ɗin take nuna mata. Tambayar ta ta yi sunan da take using da shi a Facebook, nan take ta faɗa mata. Bathroom ɗin ta wuce tana ce mata bara ta fito a bathroom ɗin, ita ma sai ta yi search nata. Kamar da wasa kuma ta shiga Telegram, kamar wanda aka ce mata ta yi search na Ammi Laila. Tana yi sai ga Ammi Laila ta bayyana, DP nata ɗauke da hoton wannan tsuntsuwar, wato mikiya. Sallama ta mata tare da bayyana mata cewar ita ɗin babbar masoyiyarta ce, don Allah ta taimaka ta kula ta. Duk da kuwa cewar ta ganta a online, amma sam bata sa ran za ta amsa ta ba. Amma kuma cikin abin da bai wuce minti 5 ba, sai ga reply ta amsa cikin mutunci. Wani kalan waro idon Mira ta yi tare da riƙe baki. Ganin abin da ta rubuta mata, ita ma tsabar ta shiga ruɗani, sai kawai ta tura mata emoji na alamar buɗe baki da zare ido. A take ita kuma ta tura alamar na sakin dariya tare da rubuta, "Ya dai ‘yan mata? Kawai na yi mamaki ne." "Na me fa?" Ammi Laila ɗin ta tura mata. "Yadda aka yi kika kula ni haka ba tare da wulaƙanci ba." Alamar zaro ido ita ma ta tura mata tare da mata rubutu sosai. "Please, zan iya samun number WhatsApp naki please, dan Allah?" Ta tura mata tare da emoji na abin tausayin nan. Number ta ta bata. Habawa, nan fa Mira ta sake sakin wani tsallen na tsabar farin ciki. Sai kawai ta yi copy na number ɗin ta kai cikin phone nata tare da yin saving da Ƙauna. WhatsApp nata ta koma. Sunan Ƙauna ta nemo tare da mata sallama da gabatar da kanta. Ita ce Mira, wannan masoyiyar tata. DP na WhatsApp nata ta duba, sai hotonta da ke kai yayi saurin sauka, na wata beauty girl ya bayyana, tana tsaye jingine da jikin bayan ƙofar falo. Screenshot ta mata ta tura mata tare da tambayar ta wannan girl ɗin wace ce. "My Laila," ta bata amsa. "Masha Allah, Ubangiji ya raya mana ita cikin aminci da yardarsa, aunt. Na gode," ta rubuta mata. Daga nan suka hau fira. Fitowar Jesira ne ya katse musu firan nan. Ta shiga bata labarin maganar da suka yi yanzu. Daga nan suka fita, don Mira ta ce su fita su ɗan zaga, ta gaji da zaman nan haka nan. Gidan suka shiga zagawa tare da shiga ko'ina, har ɓangaren Moh suka je. Daga nan suka yi ɓangaren AK, suna dab da shiga Um ta kira Jesira a waya ta ce ta je yanzu. Cewa Mira ta yi tana zuwa, amma ta ƙarasa ta same ta a ciki. Nan na kutsa kaina cikin ainihin side ɗin, zuciyata na bugawa da sauri-sauri, ina jin gabana na faɗuwa sosai. Nan fa ƙofofi suka rarrabe min, na ma rasa inda zan bi. Amma haka na shiga kutsa kaina cikin ƙofofin nan. Nan fa kaina ya juye, na ma rasa ta inda na shiga. Sai kawai na nemi hanyar komawa, amma ita ma ta ɓace min ɓat. Jikina ne ya shiga rawa. Na shiga tafiya a tsorace, ko ganin gabana ba na yi. Cak na tsaya, sakamakon tuntuɓin da na ji na yi da wani abu da ban san ko meye ba. Wani kalar rantse idanuna na yi, ina jin nutsuwa tana barin gangar jikina. Haka zuciyata ma wani irin harbawa take tamkar za ta fice daga cikin ƙirjina. Jin na shiga tangal-tangal ɗin faɗuwa. Ban ƙarasa dawowa daga duniyar ruɗanin da na faɗa ba. Na ji an wani irin shatalan ƙafafuna. Ai kuwa na tafi ƙasa warwas. Dip, dip, ji da ganyina suka ɗan kauce na wani ɗan lokaci. A hankali na shiga ware idanuna da suke cike da tsoro. A sannu ganina ya fara washewa tas. Na sauke ganyina a kan shi yana zaune, fararen sawayen nan a miƙe. Gefensa kuma pipe ne na shisha da yake zuƙar abarsa hankali kwance. Wani yunƙuri na yi don ban san sanda wani shegen ƙarfi ya zo min ba. A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Na faɗa lokaci guda kuma ina miƙewa tsaye. Sai dai ban kai ga miƙewar ba, na gan shi tsaye a gabana. Hannun sarƙe da pop na shishan yana zuƙa da fesarwa. Hannuna na sanya da niyyar rufe hancina. Ya sa nasa hannun ya finciko ni tare da sanya ni a tsakiyarsa. Ya tokare jikin bango yana fesa min hayaƙin bakinsa akan fuskata, tare da tsare ni da ranannun idanunsa da suka sanja kwalo. Bakina na rawa, zuciyata na bugawa. Na girgiza kai tare da rumtse ido da ƙarfi. A tsawace na furta, "Mene haka wai?" Shiru ya yi har lokacin kuma bai daina fesa min iskar shishar ba. "Wani kalar rashin mutunci ne wai kake haka? Malam, ka janye jikinka a nawa, ya daina taɓa fatar jikina, don ba zan taɓa yafewa kaina ba idan hakan ya ci gaba da faruwa. Da babbar murya ina mai faɗa maka, ni Maryam Abdullahi Gwani, har gaban abada jikina ya fi ƙarfin wulaƙantaccen jikin." Tsit na yi, sakamakon hannuwansa da ya sanya ya zagaye jikin ginin da nake tokare, har numfashinsa na sauka gefen wuyata. Hayaƙin da ya zuƙa ya sake fesa min a fuska, tari na ɗanyi, ganin wulaƙanta ni kawai yake son yi ne, ya sa na yi yunƙurin ture shi a jikina.
Amma ko gezau bai yi ba. Baki na buɗe da niyyar yi mai bala'i. Gaba ɗaya na haɗiye hayaƙin da ya sake buso min. Ai kuwa da wani irin sauri na fisge jikina a nashi, tare da tattaro duk wani saliva na cikin bakina na tofa mai a saman fuskar shi. Cikin duban ƙasƙanci na dube shi, cikin tafasar zuciya. Allah wadai da duk wani mai hali irin naka, ko dan babu tantama ai dama ka zama ɗan shaye-shaye, ɗan daba irin ka dama ai babu abin da ba zai iya aikatawa ba, ciki kuwa har da aikata saɓon Allah. Hannu ya sa ya hargitsa tulin gashin kansa, kana ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Wani irin tsuma jikinsa ke yi, jijiyoyin kansa suka tashi ruɗu-ruɗu da su. Tabbas tun da yake babu wani mahalukin da ya taɓa yaɓa mishi magana kwatankwacin wannan. Abdulmalik ya ji kamar zuciyarsa na kiran sunansa ne, kiran da sai da ya ja numfashi ya haɗiye abinsa zuwa ciki ba tare da ya fesar ba. Yana jin hucin zuciyarsa na keto rufin fata bakwai da Ubangiji ya halitta a jikinsa. Ja yayi ya tsaya a gabanta tare da ƙura mata idanunsa da suke lumshe. Har yanzu jikinsa ɓari yake. Numfashi yake saukewa a gwame. Kalmomin da ta jefe shi da suna neman su yi crossing mind nashi gaba ɗaya. A take idanunsa suka ida jirkicewa. Wani mugun ɓacin rai na dirar masa lokaci ɗaya. Tako ɗaya ta yi a na biyun ta ji ya damƙi ƙugunta tare da cira ta sama, ƙafafunta na wutsil-wutsil ɗin ƙwacewa. Yau zan nuna miki asalin yadda ɗan daba yake irin nasa aikin na dabancin. Ki sani, kowace ƙaddara tana da nata mafarin, ke yau naki mafarin zai fara. Wannan shine mafarin taki ƙaddarar na kuskuren da kika tafka na shigo min har cikin bedroom na ba tare da neman iso ko izini na ba. Kana ki rubuta ki ajiye to make you clear, tunda kika yi kuskuren shiga cikin keɓantacciyar rayuwata, don haka baki da wasu yara sai na wannan criminals ɗin. Baki da wani miji sai wannan ɗan dabar, kana ba wanda zaki yi wa takaba sai wannan dai shi ɗan dabar. ‘Yar jarida Maryam Abdullahi Gwani ta Abdulmalik Hassan Alhassan Emas ce har gaban abadan abada. Cilli yayi da ita, kanta ya bugu da jikin rug ɗin ɗakin, ta saki wata wahalalliyar ƙara riƙe da hannunta da ta buge sosai a hannun. Tsaye ta miƙe, hannunta na mata wani irin mugun zoge. Allah ya tsari gatari da sarar shuka, har abada na fi ƙarfin mashayi ɗan daba irin ka, mugu azzalumi. Tana faɗar hakan ta kwasa a mugun guje. Ja da baya ya shiga yana komawa ya jingina da jikin cushion ɗin da ke ta bayansa. Wani shegen feshin iska mai zafi ya fesar yana kaiwa iskar naushi. Ouch! Ya furta yana sake kai ma center table ɗin gilas ɗin wurin naushi. A take tebul ɗin ya fashe, hannunsa kuma ya nutse a jikin gilas ɗin, ya fara zubar da jini sosai. Oh shit! Damn it! Ya ɗaga hannun zai sake kai ma tebul ɗin wani irin naushi, ya ji an riƙe hannun. Subhanallahi! Gagaliyon, me ka aikata haka? Me kake shirin aikatawa? Be a man mana, habibti. Juyowa ya yi da sauri jin muryar Um nashi, ya yi saurin yin wurin da puff na shishan shi yake, ya kafa kansa ƙasa ya yi saurin tura shi ƙarƙashin tebul ɗin. Hannun ta sake kamawa tana nufar ƙofar fita da shi, hannunsa na tsiyayar da jini. Har bedroom nata ta shige da shi, da kanya ta yi dressing na hannun, kana ta dube shi cikin mugun ɗaure fuska. Mene na gani a ɗakinka wanda ka tura da ƙafarka? Saurin ɗago kansa yayi ya kalle ta. Wani mugun kallo ta wurga mai tare da faɗin, mene kake son mai da kanka haka? Shaye-shaye har cikin gida, ko kunyar mahaifinka da ke cikin halin ciwo baka ji? Me kake son komawa, Abdulmalik? Ya faɗi yana ƙoƙarin kamo hannunta, buge hannun ta yi, sai kuma ta juyo idanunta cike taf da ƙwallar da suka tara. Kowace ƙaddarar rayuwa tana zuwa wa ɗan adam ne ba tare da ya shirya mata ba. Dalilin ba shi ke da ikon juya tarin ƙaddarorinsa ba, ni kuma wannan ita ce tawa ƙaddarar. ‘Ya'yana su ne ƙaddarata. Ya Allah, ga bayinka nan, ka shirya min su, ka tseratar min da imaninsu daga dukkanin wani abu ɓatacce, ka tsare min su daga sharrin masu sharri, ka musu katanga da dukkan laifukan da suke aikata maka. Ya Allah, kar ka ba maƙiya damar cutar min da yarana, ya Rahman. Ta yi maganar tana mai rushewa da kuka. Wani irin tafasa jinin jikinsa ya soma, tare da tsuma, yana jin zuciyarsa na dunkulewa wuri guda. Ja da baya-baya ya soma, yana fesar da wani irin kalan zazzafar numfashi, ko zogin hannunsa da ke naɗe da bandeji bai ji. Haka ya sa kai ya fice, zuciyarsa na tururi. Kai tsaye special room ɗin da papan shi yake ya nufa, wanda yake a sassan nashi. Zama ya yi tare da tankwashe kafafunsa a gaban mahaifinsa. Ido ya zuba masa yana jin abubuwa da yawa na son yin losing out nashi. Papa, komai ya kusan zuwa ƙarshe. A yadda kake ɗin nan babu ruwanka da ma duniyar bare abin da yake cikinta. Wasu ko kullum burinsu shine wawason abin da ke cikin duniyar. Ba mamaki zomo ya haifi ƙuruciya. Ƙuruciyar kuma sai ta iya kasancewa ungulu ce. Wannan zomon kuma ba mamaki a wayi gari a ji yayi gurnani kamar zaki.
Fa, da kanka nake son ka tashi ka tunasar da su cewar lokacinsu ya riga da ya soma daga yanzu. Ɗan numfasawa ya yi tare da sake riƙe hannun Fa, sai kuma ya ci gaba da faɗin. Duk da an shiga tsakaninmu da kai, amma hakan bai faru ba kamar yadda suka yi zata. Drinkers kuma ƙaddara ta ce, ba wai sawarsu ba kamar yadda suka yi zata. Z bai lalace ba fa, kamar yadda duniya da ƙasarsa ke kallonsa, duk a cikin salon aikinmu ne hakan. Domin yaƙar shege, dole ya kasance kai ma shegen kanka ne fa. Z bai taɓa koda kwatankwacin shan wani abu na maye ba, domin na bi duk wata hanya na toshe hakan. Duk kuwa da na san cewar ba wai iyawa ta ce ta sanya hakan ba, ni ma wannan ɗin shine ƙaddara ta. Amma komai da yake faruwa da bawa yana da nasa sanadin. Sanadin nawa an cutar da ni tun ina ɗan ƙarami, tun shekaruna ba su kai ba ake bani wine a matsayin kofi. Tun ban gane hakan ba har na gane, daga ƙarshe na ci gaba da siya da kuɗina. Amma hakan bai taɓa gusar min da hankali ba, ko ya fitar da ni a hayyacina. Domin jinin da ke gudana a duk wani sassa na jikina mai ƙarfi ne, kuma a tafashensa yake. A kullum kwanan duniya ina ma wine kallon lemu ne, shisha kuma kallon flavour. Ni ba ɗan shaye-shaye ba ne, kamar yadda Um ta faɗi fa. Ka ce mata Abdulmalik Hassan Alhassan Emas Kuwait ba ɗan smokers ba ne. Ka faɗa mata papa. Ƙwalla ce ta zubo daga cikin kwarmin idon Fa. Hannuwansa suka fara motsawa a hankali. Sannu a hankali hannunsa ke motsawa har ya ɗaga zuwa saman kan AK. Na sani. Fa ya faɗi cikin muryar da ya yi low sosai da sosai, wanda shi ma AK ɗin iya motsin da lips na Fa ɗin ya yi, ya fahimci abin da ya ce ɗin. Saurin damƙe hannun ya yi a ƙirjinsa, hawayen da rabon da ya yi har ya manta na gangaro masa. A hankali Fa ya soma magana. A lokacin da duhun ke mamaye da ni, wani haske ya zo ya haska min hanya. Daga nan shi wannan hasken ya disashe ya bar ni har gaban abada. Tun daga lokacin na fahimta, komai babu laifi hakan dan sanyi ya haifi wuta. Ko ba komai shine zai shige cikin wannan ɗayar wutar ya yaƙe ta, har ma ya ci ta da yaƙi. Bayan ka gama kuma shi wannan sanyin ya zo ya maka rumfa, har ma ya baka garkuwa. Ko a yau a yanzu raina ya bar gangar jikina, ba zan mutu da jin cewar na gaza ba. Zan mutu ne da ƙwarin gwiwar cewa na mutu na bar baya. Jaruma ba lusara kamar no pa har gaban abada. Kada ka bar wannan kalmar ya fita a bakinka. Komai kuma insha Allah za a gama da kai kamar yadda aka fara da kai. Don kai ne hasken tafiyar, kuma kai ne jaruminta. Mu umarni kawai muke cikawa, mu ɗin kamar inuwarka ne. Inuwa kuwa har abada ba ta taɓa magana, bin umarni kawai ta sani. Jiki a matuƙar sanye ta ƙarasa shigowa, don tun tafiyar shi, zuciyarta ya gaza samun nutsuwar tafiyar shi. Tabbas duka maganganun AK sun shige ta, sun kuma ratsa jinin jikinta. Shin me yasa take mantawa da cewar komai na duniya idan ya faru da bawa akwai sanadinsa, wani a sani, wani kuma a rashin sani ne? Sorry, sorry, double sorry habibti. Um ta faɗi ne tana rungume kan AK ɗin. Numfashi ya sauke yana mai sake ƙanƙame ta. Um, baki min komai ba, ni ne na miki laifi. Ki yafe min Um. Addu'a ita ce gaba da komai, ki ci gaba da min addu'a. Insha Allah wata rana komai zai zamo kamar ba a taɓa yinsa ba. Kanta take jinjina masa, don a yadda take ji bata da bakin magana kwata-kwata. Hannunsa cikin nafa, kansa a rungume a jikin ummin shi. A haka wani daddaɗan baccin da ya jima bai yi irinsa ba, ya yi awon gaba da shi a wurin. Da kallon tsananin tausayi Um ke bin AK da shi. Tana jin soyayyarsa shi da sauran 'yan uwansa na ci gaba da huda ko'ina na jikinta. Suna sake shiga asalin can can ƙasan ƙasar rai da ruhinta. Nigeria, Victoria Island. Wani shegen murmushi ya sake lokacin da aka fara hasko labaran neman AK da ƙasa ke yi ruwa a jallo. Zaune yake ya yi crossing kafar nan ɗaya kan ɗaya, yana sanye cikin wata brown shirt da dogon wando. Kansa ba hula, Ams ne a gefensa yana sipping juice ɗin da ke hannunsa na pineapple. Shirgi maganin ɓari ɗan ummi. Zaid ya faɗi yana shafar suman kansa, wanda kai tsaye hakan al'adar shi ne. Mazajen gaske ake magana, masu sanya 'yan maza su yi hamma, hadari sa gabanka inda kake so. Ams ya yi maganar da murmushi saman fuskar shi kwance, dan ba ƙarya sun yi missing habos ɗin nasu. Riya ce ta fito cikin shigar abaya maroon color, ta yi rolling da veil na abayar, sosai ta yi wani kalan kyau na fita garari. Ina za ki je? Dakakkiyar muryar Z mai kama da ta AK da ki kunnuwarta. Zan fita shan ice cream ne bro. Bai ko kalli inda take ba ya furta, koma, babu inda za ki je. Ware ido ta yi tare da kwalalo su gaba tana ja baya. Haba yaya, please, wallahi na kwana 2 ban fita ko ina ba tun da ka dawo. I say get out in my room na ce miki ko? Bakinta ta ɗan tura gaba tare da komawa bedroom.
Tana dab da barin falon ta ji wannan husky voice nashi na faɗin, "Change your makeup, ki zo mu fita." "Really ya?" Ta faɗi cikin zumuɗi. "Na taɓa miki ƙarya ne?" Shi ma ya tambaye ta yana miƙewa don canza shigarsa shi ma. Kusan lokaci ɗaya suka fito, shi sanye cikin wani tsadadden yadi mai laushi, ita kuma babu komai a fuskarta, kuma ta canza shigarta da atamfa, doguwar riga ishaf, sai brown jallabiya ɗin da ta saka. A tare suka sakar ma junansu murmushi, har suna rige-rige wajen faɗawa kowa ɗan uwansa ya yi kyau. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.